Sai ce me?
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ta'ala ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu tasliman, ku yi masa sallama sallama. Jama'a, wannan aya ita ce ayar da direct ta bai masu imani umarni su yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Wannan aya da ta sauka aka ce Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuma ku yi wa annabi salati. Kun gane? Mu masu imani an ba mu umarni mu yi salati. To wanne ne salatin Allah? Wanne ne salatin mala'iku? Kuma wanne ne namu? Ko duk ɗaya ne? Ba duk ɗaya ba ne ba. Salatin Allah da aka ce Allah da kansa yana yi wa annabi salati. Kun gane? Girmamawa, muƙamantawa. Kun gane? Ƙara daraja da albarka daga Allah zuwa ma'aikinsa shine salatin Allah ga annabi. Kun gane wannan maganar? Mala'iku ba su kuma roƙon Allah, shi Allah ai direct albarka ta sace ko ya ƙarawa annabi albarkar, daraja ta sace ya ƙarawa annabi darajar, ɗaukaka ta sace ya ƙarawa annabi ɗaukakar, shine yayi wa annabi salati. Su kuma mala'iku ba su suke yin daraja? Ba su suke yi ba. Su suke ba da albarka? Ba su suke yi ba. To su kuma suna tsakiya, suna roƙawa annabi Allah ya ƙara masa daraja da albarka da muƙami. Roƙon da suke yi wa Allah ya yi wa annabi shine salatinsu. Kun gane wannan maganar? Mu kuma fa bayan Allah ba, ma'ana da ba mala'iku ba, da aka ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku yi salati zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu ya zami namu? Wannan tambayar da na yi ita ce tambayar da sahabbai suka yi. Allah an ce Allah yana salati ga annabi, kuma mala'iku kuma suna salati ga annabi, kuma mu masu imani an ce mu salati ga annabi. Sai suka ce ya rasulullahi, mu ba mu sanya za mu yi salatin nan gare ka ba. Kun gane? Dan haka kai aka yi wa wahayin Qur'ani, kai ka san me Allah yake nufi da salatin nan, koya mana yanda za mu. Jama'a, kun ji karatun nan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai kuka zo za ku yi min salati, kun ji a wata ruwayar wacce take gabana ɗin nan, kun gane, cewa suka yi da muka yi tambayar sai da manzala ya ɗan yi shiru bai ba mu amsa ba, aka ɗan jima bai ba mu amsa ba, kai har sai da muka ce wannan tambaya da ma mun sani ba mu yi ba. A wata ruwaya kenan. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jinkiri wajen ba su amsa. Kun gane maganar? Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah ya ce ƙulu, in za ku yi min salati ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Manzala ya ce in za ku min salati kun je da za ku faɗa. Kun gane?
Sai ya ce wassalamu kama alimtum, sallama kuwa kaman yadda kuka sani. Ku ce assalamu alaika ya Rasulallah, an gama. Wannan jama'a ayar Qur'ani ce ta sako ta faɗi wannan magana. Da Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Wannan shi ake kira jumla khabariya. Wannan labari ne. Ana ba mu labari Allah yana yi wa annabi salati. Mala'iku suna yi wa annabi salati. Yanzu sai aka ce ya ayyuha allazina amanu sallu alaihi. Kaga wannan jumla insha'iyya. Ma'ana umarni ne ake bayarwa kai tsaye. Wa sallimu taslima. Sai suka ce to mun ji Allah yana yin salati. Yanzu mu ma san yadda Allah yake yin salati din. Wannan sai dai a babin ilimi, amma wannan din bai shafe mu ba. Mahalicci ne yake yi wa bawansa salati. Mala'iku suna yi wa annabi salati. Kun gane? Kamar yadda na faɗa muku, addu'a ga Allah ya ƙara masa daraja da albarka da matsayi da muƙami. Mu kuma masu imani an keɓance mu, aka ce ku masu imani ku yi wa annabi salati. Yanzu zancen inda yake irin na wa'ancan zami ko namu daban, mu ba mu gane ba. Shine zancen. Sai annabi ya ce to in za ku min salati ga yanda za ku yi. Sai ya koyar da wannan salatin da bakinsa. Kun gane? Wannan ko 'yan bid'a da suke ta rinto, suke ta rigima, suke ta wani kame-kame, sai sun nemo wani salati wanda za su gwama shi da wannan, ko su sun yadda wannan ne ya fita daga bakin annabi, ko su sun yadda. Amma inda rigimar take, wani son zuciya, wani aiki na shaidan da yawa mutane katutu, sai waɗansu suka zo suka ƙirƙiri nasu salatan. Wannan ya ce sunan nawa salatul fati, wannan ya ce sunan nawa salatin tuna dina, wannan ya ce sunan nawa jawharatul kamali. Kun gane? Yanda na annabi yake, wannan ma haka yake. Sai aka shiru. Da aka daɗa jimawa sai suka ce kai, namu ɗin nan da muka ƙirƙira daga baya fi na annabin. Akwai hankali a cikin nan gurin? Ga abin da annabi ya koya da bakinsa, sai ka ɗauko wanda wani ya koya, sai ka zo ka ce kuma ya ma fi na annabin lada. Ko ba gane ba? Shikenan aka zo aka baza a duniya. Da yake an samu mutane empty head, ba a yi karatu ba. Ko ba gane ba? Ba a samu kwakwarar karantawa ba, sai aka kama yi ɗu kawai. Salatul fati duk islamiyya can ake shi ake yi. Duk wani inda za a abu kawai sai a ce salatul fati, salatul fati da fatiha, sai a kama kamas kamas da baki. Ko ba gane ba ne? Kuma wai da rashin kunya, wai sai aka ɗauko surar da ta fi kowace daraja a Ƙur'ani, ko wai sai a rinka haɗawa Fatiha da salatul fati, ko kuma salatul fati da fatiha. Wa ya faɗa maka abokan juna ne? Me ya haɗa su ma? Wannan Ƙur'anin Allah ne ba, Fatiha fa Ƙur'anin Allah ne. Ita ce ummul kitab, ita ce sab'ul masani, ita ce wane ne, ita ce fatihatul kitab. Muƙamin ta yafi a ƙirga, ita ce ruqya, ita ce suratul salat. Kirarin da aka yi mata yafi a ƙirga. To ka duba muqaddama Ibn Kasir. A cikin Qur'anin ma ita ta daban ce, wai sai aka ɗauko ta, kuma sai aka ɗauko wani salati wanda wani ne ya ƙirƙira, ya bashi wani muƙami da ya wuce intaha. Karatunsa bid'a ne, sai ka zo ka haɗa da wata sura mafi daraja cikin Qur'ani, Fatiha da salatul fati. Wala duk wanda ya faɗa ka ba fa ka karanta din ba, faɗan ma kaɗai da ka haɗa su, sai Allah ya tambaye ka. A ƙwarai kuwa haka karatun ya kama. Ga salatin da annabi ya koyar, sahabbai suka ɗauka kuma suka dinga yi. Ina fata mai dinga ko da salatin annabi din, wannan salatin da annabi sai ya koyar, kowa ya yi daban daban, ma'ana za ka ji sigogi siyar mutane Sigogi daban-daban. Wannan da karanta za ka iya jin wata ruwaya da ta saba masa wannan alfazu, wannan ba matsala ba, kun gane? Amma dai duk inda aka ce ayi salatin annabi, wannan za ka karanta. Inda salatin annabi kake nema, ga shi nan gurin. Kun gane? Wannan ka je ka yi gwargwadon yadda Allah ya hore maka, gwargwadon yadda ka iya, Allah zai baka lada. A wani hadisin nan a gaba kaɗan, zara ya sai ce yana daga cikin fadalar salatin nan, idan da Allah zai maka 10, idan kuma Allah zai maka 100, idan ka 100 Allah zai maka 1000, idan kai 1000 ladan ka riƙe ba. Kun gani? Idan har ka mutu baka taɓa karanta salatin fati ba, ma ka karanta wannan, idan ka je gaban Allah kana daga cikin wanda suka yi wa annabi salati. Idan ka je karanta dubu kana ta karanta salatin fati baka taɓa yin wannan ba, za ka je gaban Allah ya fi baka salati ba. Dama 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 dama, idan ba a taɓa maka falalar salatin fati ba, kawai koya maka aka yi kai ta yi, kai a zuwan salatin annabi kake yi, baka ji falalar ba ma balle ka yadda, to da dama dama. Amma wallahi in dai an zauna an gaya maka falalar, ya fi ƙur'ani sau 6,000. Karanta salatul fati guda ɗaya dal ta fi ka sauke ƙur'ani daga suratul fatiha zuwa suratul nasi, ka maimaita ka sake maimaitawa sai ka yi sau 6,000. Wanda ya karanta salatul fatiha lima ulika ya fi ka daraja gun Allah. In ka taɓa jin wannan ka ci gaba da karanta salatul fatihi, to in ka je gaban Allah cajin ba irin na wanda bai sani ba ne. Wallahi za a caje ka, wallahi za a ladabtar da kai, wallahi za a yi punishment ɗinka don kayi wa kalmar Allah kishiya da kalmar wani. Ko ba gani ba ne? Aka ce ya fi saukar Ƙur'ani sau 6,000, kuma ya fi duk wani zikiri a duniya, dukkan wani zikiri a duniya, har da wannan salatin da annabi ya koyar, har da komai ya fi shi. Ana nan ana karanta mutane suna gyaɗa kai, Allahu akbar, aka suke bara. Ko ba gani ba? A zagi Allah ka gyaɗa kai kai kabara. Allah kiyaye. Salatin annabi kenan. Warawa al-mas'udi an aun min Abdullahi bin Abi Fakita an al-aswad an Abdullahi qala idza sallaitum ala nabi sallallahu alaihi wasallam, idan za ku yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ahsinu salata alaihi, ku kyautata salati ga annabi, fa innakum la tadruna la'alla zalika yu'ridu alaihi, ba ku sani ba me yawa wannan salatin naku za a bujiro wa da ma'aikin Allah. Fa qalu alimna, ay fa allimna, to koya mana. Qala qulu allahumma ja'al, kun ji na ce muku sigogi daban-daban ko? Allahumma ja'al salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidil mursalina wa imamul muttaqina wa katimin nabiyina Muhammadin abduka wa nabiyyika wa rasuluka imamul khairi wa qa'idul khairi wa rasulur rahma. Allahumma ba'athu maqaman mahmudan yagbituhu bihi al-awwaluna wal akhiruna. Allahumma salli ala Muhammadin